Da damar da Allah ya baka, kana da lokaci. Idan mutum ya kai wannan matsayin, Allah ba zai karɓi tuban shi ba. Mu riƙe wannan, mu kiyaye. Wuri na farko, idan rai ya zo makoshi zai fita, mutum ya ce ya tuba, ya daina zina, ya tuba, ya daina cin naman mutane, ya tuba, ya daina kisan kai. Yana lissafa zunuban shi, ya ce ya bari, ya bari, amma ga rai ya kusa fita ba. Wannan kana yaudarar kanka ne, kana deceiving kanka, ba ruwan Allah da kai. Da kuma mutum da ya bari yana zai tuba yau, zai tuba gobe, kamar da mai ahalar yake cewa wala ya qula hatta ya hadini Allah. Kai dinga ce har sai Allah ya shaida. Ka san shari'a ta Allah ce. Za mu tuba bayan shekara guda, za mu tuba bayan mun dan kwashi abin da muka kwasa, za mu bari bayan mun gama jin daɗin. In zina yake yi, sai ya bari, sai ya gama tukunna zai tuba. Ana buƙatar sharaɗin tuba ka bar saɓan nan fi sa'atiha, a lokacin da ke saɓan Allah zaka bari ba, duk daɗin shi ka bari kawai. Dai mutanen Madina da aka zo maganan giya da Qur'ani ya sauka, suka dinga zubar da ita kawai akan titi, tunda Allah ya haramta. Amma yau za a ga cikin mu fa akwai waɗanda suna zunubin, amma sai sun bari, sai sun gama wannan, sun gama jin daɗin su. In cuwa-cuwa yake yi akan hanyar karɓar kuɗin mutane na cin hanci da rashawa, har ka je ana baka canji akan titi, duk muna ganin wannan ba. Ita ko al'ummar musulmi ta koma tana cin hanci, babban matsala za ta faru da ita shine daga ciki akwai ita rashawa. Wallahi ba su iya kare kansu. In al'umma suka koma cin hanci, to zai wahala su iya kare kansu. Za su koma ga mutum yana tsoron inuwar shi. Inuwar kam kana ganin sai kana maka abin nan a guje za ka fita, kana tunanin wani ya biyo ka. Su kansu jami'an tsaro ba su iya kare kansu, balle su kare wani, saboda wannan bala'i na rashawa da ya yawa. Allah ya tsare mu. Amma yanzu an mai da shi ma ba wani abu ne, ka ba da ka wuce kawai shikenan. In ko ba haka ba, a ce kai fakin koma gefe guda, kuma jama'a ana gani, shugaban suna wucewa suna gani. Amma da an yi magana sai mu dinga yaudarar kanmu, za mu mai maganin cin hanci da rashawa a ƙasar nan ta ina? Man ko ina mai gaba ɗaya, ko ina ka shiga yana nan, ba inda babu shi. Sai dai a ce wannan ya fi yawa, wannan ya fi yawa. Yau aiki 'ya'yanmu za su nema, suna zuwa wurin za a tambaye ka waye kawo ka. Ce wallahi dai ni ne na zo, ta tashi ba mu kawai. Ana buƙatar waye ya kawo ka, duk iya aikinka, duk karatunka, duk iliminka. Wannan ƙasa ta mutu, ta riga ta gama, kuma tun daga sama har ƙasa abin ya lalace. In makaranta ce kake karatu haka, malamai lakcarori su ma cin hanci suke da rashawa. Mata su ba da kansu, in kana da kuɗi ka ba da don a hayar da kai jarabawa. To ya za a samu kirki ma? Shi yasa ga mutum ya fito malam da PhD digiri 3, amma bai samu da yake ba. Muna ganin wannan abin wasa ne, har abin ya koma fanni na lafiya ma wannan matsala ga tana ciki. Wai gaggawan me muke, ina za mu je ne? Yaro ya gama NYSC, abin ya gama NYSC, an ba shi aiki, ya ɗan rubuta application da ya rubutu, ashe ba rubutun shi ba ne, ya kasa. Don Allah malam, wannan ba kashe kan muke ba. Yau abin da ya fara tun daga firamare har sakandare har jami'a, cin hancin rashawa. In ya je yana ba malamai abubuwa, ɗan shi ko ya ci ko bai ci ba, ɗaga ɗaga shi. Shi yana yi da niyyar taimako, kuma abu ya koma wani abu daban. Wannan shine babban illa, musibar da muke fama da ita. Allah ta'ala ya yi mana wannan musiba. Allah ka tausaya mana. Allah sa kuma mu gyara ayyuka mu, don ba mun gyara ba akwai matsala fa. To mutum kada ya dinga tunanin wai saboda zunubin shi yana muzanta zatansa ga Allah. Ku duba wani bawan Allah ne ba, saboda zunubin shi ma na biyu cikin magabata, ya ce ya ba da wasiya in ya mutu a ƙone shi kamar yadda 'yan Indiya suke yi, ya zama toka toka, kuma a ɗebe ta a zuba ta a cikin teku ta tafi. Me yasa ya haka? Saboda yana tsoron kada su haɗu da Allah, saboda zunubin shi ya yawa. In yi haka yana gani ya tsira. Tsoron Allah ya sa ya haka, saboda ya san suka haɗu da Allah ba zai ji daɗi ba. Azabar da za a mai tafi wannan ta wutar da yake tunani, gwamma a ƙone shi a watsa shi cikin teku. Kuma da ya mutu haka aka mishi, suka ƙone shi ƙurmus, tokar suka ɗiba suka zuba ta a teku. Allah ya umarci mala'ika ya haɗa shi wuri guda. Na akwai mala'ika na kogi mai kula da kogi, akwai mai kula da duwatsu. Duk wannan kama-kaman ɗakin Allah ya ga dama sai ya sake su kawai, ka kowa ya halaka.
Su ne junudur Rahman, sojojin Allah. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Ba wanda ya san rundunar Allah sai Allah shi kanshi kansa. Ba Abu Jahal ya faɗa ba? Yana gaya manzon Allah sallama in yana gaya ma mutanen Makka, ana ta maganar mala'iku alaiha 19. Ai mala'iku ma ya ce ashe ba su da yawa ma, 19. Sai ya gaya mutanen Makka wai inni akfikum bi ashara, ni na isa in kama 10, in ji Abu Jahal. Ko kuma mutanen Makka gaba ɗayan ku da yawan ku na ban muku 9. Haka yayi ƙoƙari ki gani ko? Shine wannan aya take cewa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Ba wanda ya san rundunar Allah, sojojin Allah sai Allah shi gari. Ba ya 19 ba ne ba, ɗayan ma ya zaka yi da shi sai ya kifar da duniya gaba ɗaya. Jibi birnin Sandum yana nan har yanzu birnin nan malaman tarihi ma suna ganin cewa har yanzu kai shuka ba ta fitowa saboda ƴan luwaɗi ne, namiji yana bin namiji. Duk da cewa a tarihin ka duba an fara yin maɗigo ne, mace ta bi mace, da shekara 40 sannan aka fara luwaɗi. Yau garin gashi nan an kifar da su saboda namiji na bin namiji. Sun yarda da wannan, sun yarda da shi, sun saba ma annabin Allah, annabi Lut. Wanda annabi Lut kun gani yanzu ba ma kowa yake sa ya sa suna ba saboda kyamar aikin nasu ma, amma sunan annabi ne ba. Ko ka taba jin wani da ake ce mai Lut? A ce Lutu da al ka zo nan da Allah muna kiranka. Akwai wanda ya sa wa dan shi kuma sunan annabin Allah ne. Manzo kuma Allah Abdullahi ya taba jin wannan sunan ba? Wallahi ni ban taba ji ba, amma fa sunan annabi ne. Wato aikin mutanen har ana kyamar sunan annabi ma, wanda ba ƙaramin musiba bace ba. Ok, akwai shi ai. Eh, sai Daluta, haka shi akwai shi. Amma Lut da wahala ka samu, kuma annabin Allah ne ba. Aiki ne mummuna kuma har yau ana yi ba a bari ba. Ko Zulkarnain ko? To shi ana dan sawa, yana dan samu. Amma wannan za ga jama'a ba sawa saboda me? Kyamar fa aikin ne ba, amma annabin Allah ne, babban annabi. Amma jami'in da mutane suka butulce, su ba san matan ma, ya ce musu ga yaya mata ku aura, sun ce ba sa so, su maza suke so, saboda bala'i. Aka kifar da su aliha safilaha, ƙasa ta koma sama, sama ta koma ƙasa, haka aka halakar da su. Kowa da dutsen sun halaka gaba ɗaya. Allah tsare, Allah tsare mu da tsare masa. Wallahi al'umma manzon Allah mu gode ma Allah, an ba mu lokacin za mu tuba, amma har yanzu abu ya gagara. Mutum yana mummunan aiki ba ya ki bari. To ba a son mutum ya yi muzanta zatansa zuwa ga Allah. Duk laifinka ka dinga sa a ranka Allah zai maka rahama, Allah zai maka afuwa, gafurun ne rahim. Amma kada ka yi ganganci abin da ba a so kenan. Ka ce ai Allah mai gafara ne, mai jin kai ne, bari kai abin da ga dama. Ba haka. Amma dai in kayi laifin ka tuba, in kayi ka tuba, kuma shi Allah yana farin ciki ga duk wanda ya tuba. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ta tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine yake cewa ka sa a ranka ka dinga tunaso da lahira, farfajiyar kiyama ne ya za ta kasance gobe kiyama. Shi yasa annabi yake cewa kafin ya rasu da kwana 3, kada ɗayan ku ya bari ya mutu face yana kyauta zaton zuwa ga Allah ta'ala, ya zama cewa yana tunanin Allah ta'ala zai mai afuwa duk laifin shi. Allah mai gafara ne, mai rahama ne. Abin da ake gudu kada ka mutu kana saba ma Allah ta'ala, musamman babban zunubi kabira babba daga cikin kaba'ir, babu kamanta shine hada Allah da wani wurin bauta. To nan ne fa mutum ya mutu a haka bai tuba, akwai matsala, akwai bala'i mai girma. Allah muke roƙo ya tsare mu daga afka cikin wannan manya-manyan laifuka wanda mutum zai koma zuwa ga Allah ta'ala ba gafarta mishi ba. Shi yasa wuraren nan guda biyu ne, in Allah ya taimake ka, ka tsare, ka tuba tun da wuri-wuri kafin rai ya zo makoshi, ko kuma na biyu shine idan rana ta fito ta yamma, ai ta gabas take fitowa ko, sai aka wayi gari kawai ta fito ta yamma, sai mutum ya daga hannu yana ya Allah ka mun kaza, ya Allah na tuba, ya Allah ka gafarta mun, Allah ba zai karɓi tubanka ba. Wannan su ne wurare biyu wanda ko mutum ya tuba Allah ba zai karɓi tuban shi ba. To kai me ya kai ka har ka zauna kana zunubi, kana zunubi, gobe za ka tuba, jibi za ka tuba, ka ki tuba, ko kin ki tuba, har sai da rana ta fito ta yamma. Yana daga cikin alamomin kiyama manya-manya wajen guda 10. Na 10 shine wuta za ta koro jama'a daga Yaman ta tura su farfajiyar kiyama, kowa ya tsaya a mai hisabi. Allah zai zo yi hukunci tsakanin jama'a guda uku. Malami maksanin alkur'ani mai girma wanda bai aiki da Qur'ani, Allah ce na baka ilimin alkur'ani, mai kai da shi? Ya ce na karanta ya Allah, na yi qiyamul layl. Ce ƙarya kake, je ka wuta. Mai kuɗi shi ma ya zo, Na ba na baka dukiyar nan ba? Eh, na ka bani ya Allah. Me kai da ita? Na sada zumunci, na ciyar, na yi kaza, na yi kaza. Ƙarya kake. Mala'iku sai ƙarya kake, shi ma a jefa shi wuta. Sai soja na musulunci shi ma wanda ya yi jihadi amma ba dan Allah ba, dan a ce jarumi ne, shi ma yayi abin da yake iyawa amma Allah bai karɓa ba, don bai don Allah ba, shi ma a jefa shi wuta. Shi yasa mai littafin nan yake gaya mana cewa nawaya, mu kyautata niyyar mu. In ba haka ba sai mutum ya ƙare rayuwar shi a banza, ya tafi zuwa ga Allah ta'ala aikinsa ya koma haba'an mansura, toka abu shekewa, ba da wani amfani. Allah ka kiyaye mu da kiyaye ka. To abu na gaba na tara, nafa'u akhi al-muslim bid-du'a. Ka sa a ranka lokacin da zaka je wannan ziyara na mara lafiya cewa zaka amfani dan uwanka musulmi da addu'a gare shi, domin addu'o'in nan suna da muhimmanci ba wallahi. In Allah ya taimake ga bayin Allah na gargaru masu tsarkakan baki wanda babu sharri da yawa a gare su, ko da akwai dai bai da yawa, su je su gaishe ka su yi maka addu'a, to wannan addu'a akwai alkhairi a cikin ta wallahi. Addu'a ita ce as'alullah al'azima rabbal arsh al'azim an yashfiyaka. Kai mai wannan addu'a so bakwai, dan musamman ya je wurin mara lafiya haka yake, sai ya zauna daidai kansa. Wanda za mu ambato wancan mun yi bayani akan laduba guda 11 na sada zumunci, domin sada zumunci nan shi ake buƙata. Zuwa wurin mara lafiya gaishe shi, ka sada zumunci, makocin ka ne kila dan uwanka ne na kusa. To akwai kuma abin da yake banci ziyarar mara lafiya, wannan Allah ko akwai lokaci za mu karanta laduba ne guda 25, wannan malam bai kawo su ba amma za mu kawo sun Allah yadda. Laduba ne in zaka je gaida mara lafiya ka tabbatar ka haɗa wayannan laduban guda 15, sai ka samu abin da ake nema na rahama ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To za ka yi wannan addu'a sau bakwai, kana as'alullah al'azima rabbal arshil azima an yashfiyaka. As'alullah al'azima, ina roƙon Allah mai girma, rabbal arshil azim, ubangijin al'arshi mai girma, an yashfiyaka, da ya baka lafiya. In mace ce, an yashfiyaki, ya baki lafiya. In suna da yawa, an yashfiyakum. In mata da yawa, an yashfiyakunna. Kai wannan addu'a sau bakwai, in dai ba ciwon ajali ba ne wallahi mutum zai miƙe. Sai dai idan kana da baka da yaƙini a ranka. Don ka'ida addu'a shi ne ka zama kana da yaƙini, ka yarda Allah ya ji kuma ya karɓa. Amma wasu na addu'a masu na to lasiya dai na yi, Allah Allah ka bani emergency emergency, wai shi yanzu yanzu ba bai san me yasa Allah ya jinkirta mishi ba. Dan abu ne guda uku, ko dai ka roƙa take Allah ya biya maka yanzu nan kana addu'a wallahi Allah zai biya maka. Kila wasu daga cikin ku sun taɓa haka, ka roƙi Allah yanzu nan Allah kuma ya biya maka. Wallahi mun yi a nan in ba ku manta ba, ko ta biyo Allah ce don Allah in mu gama karatu mu sa ta addu'a Allah ya biya bukatarta. Me yake damunta? Shine ga marayu guda tara amma ba kuɗin haya, ba inda za ta kuma an ba ta notice ba, in ba ta biya ba kaza kaza. Na yi addu'a nan muka ce mu yi addu'a, kuka yi addu'a. Wato wani abin mamaki a ranar Allah ya karɓi addu'a ta, kuma har yanzu suna cin gajiyar addu'a nan taku. Na ɗaya, bayan an yi addu'ar Allah ya huwace mata ta samu abin da za ta dinga biya duk shekara. Aka ce a ya kamata a nemi taimako, aka nemi taimako, aka tara kuɗi wajen kusan 30,000 da wani abu. Dama kuɗin hayan lokacin da bai fi 20,000 da wani abu ba. Aka ba ta dama gawayi take sai ta ci gaba sai da gawayinta. Bayan na tashi nan kuma ne tire nan ofishin ladan ya ce malam don Allah duk shekara ni na yi alƙawari na biyan kuɗin hayan nan. Wallahi bawan Allah na hai har wannan shekarar ya turo min kuma an biya mata kuɗin hayanta. Ba karɓa addu'a ba? An yi addu'a take an karɓa. Wani misali cikin unguwan nan dai, wani bawan Allah cikin ɗaya daga cikin masallatan unguwan nan ya zauna yana ta addu'a. Lokacin wajen shekara 10 suka wuce ba, yana ya Allah akwai abin na ba da Abuja kwangila ce wajen miliyan 10, Allah ta'ala ka tabbatar min da ita. Shi kuma yana gefe guda talaka ne, yana ya Allah na fito ban ba mata ta gishiri ba, naira 20 ne, Ubangiji ka taimake ni da naira 20 ɗin nan. Shi wannan mai neman miliyan 10 wannan ya dame shi ba, ya ce kai bawan Allah da Allah ga 2,000 ta shiga ban wuri. Shi ba karɓa addu'a shi ba, an karɓa. Yana ta yi shi ma yana ya ga ya dame shi, ga 2,000 Allah je ka sai gishirin ga. Bawan Allah na take ruga a guje malai ba masallacin nan, ya je ya dawo zai sami sallar isha'i. Kaga shi ba mamaki ba gishiri ba, ai ba ƙaramin abu za a yi da yawa ba, dan 2,000 a lokacin shekara 10 ba ƙaramin kuɗi ba ne. So da haka Allah in ya ga dama ka roƙe take zai amsa. Dai bi annabi daga cikin annabawa, wa zai gaya musu nan annabi yayi shekara 40 yana addu'a amma Allah bai tabbata mai da abun ba.
Barakallahu fikum. Annabi Musa alaihi salam, haka shekara 40 ba a halaka Fir'auna, yana ta abin da ya ga dama, sai da lokacin yayi Allah ya halaka da shi. Shi ma sai da rai ya zo fita ya ce shi ma ya musulunta, yanzu mutumin kirki ne shi, kaza kaza. Allah ya ce al'ana, sai yanzu, wa qad asaita, bayan ka saba mana, wa kunta minal mufsidin, kana cikin mabarnata. Al yawma najika bi ko litakuna liman khalfaka aya. Za mu wanzar da jikinka don ka zama aya a ban ƙasa, ana zuwa ana ziyararka a Misra. Har yanzu kuma yana nan gawo shi shekaru dubbai. Annabin Allah ya addu'a fa, amma shekara ba amsa ba. To cikin uku ne, ko ka yi addu'ar in Allah ya ga dama take ya amsa maka. Mun ba da misalin nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, wani balaraban ƙauye ya shigo, ana mutuwa ba abinci, dabbobi na mutuwa, yana huɗu ba ran juma'a kan mumbari, ya ce ya Rasulullah, ud'ullaha ta'ala an yaghithana, ka roƙa mana Allah ya mana ruwan sama. Annabi na huɗu ba, annabi ya ƙyale shi kawai, ya ci gaba da hudubarsa, ya ce ya Rasulullah, ud'ullaha ta'ala an yaghithana, ka roƙa mana Allah ya mana ruwa mana. Annabi bai kula shi ba, ya sake cewa ya Rasulullah, ka san mutumin ƙauye shi ba ruwan shi, ya manzan Allah kai mana addu'a mana. Annabi da ya ga mutumin ya damu, sai annabi ya ɗaga hannunsa sama mala, yana Allahumma agisna, Allahumma agisna, ya Allah ka ba mu ruwa. Kafin ka ce me, hadari ya haɗu, ruwa ya cika masallaci, hatta ruwan nan ya kai gemun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ɗauke ruwa ba har sati guda aka dawo juma'a, a cikin ruwa aka yi sallah. Wannan balaraban ƙauye ya dawo, ya ga annabi ya kawo mumbari da ya ce ya Rasulullah, ud'u Allah ta'ala an yamsukaha, ka roƙa mana Allah ya riƙe ruwan nan ya yau ai. Fatabassama Rasulullah, sai annabi ya murmushi, ya ce Allahumma hawalaina la alaina, Allahumma alal akami waz-zurabi wa budun al-awdiya. Ya ce ya Allah ka maida ruwan nan bayan garin Madina, ya zama kada ya damu mutane. Take Allah ya ɗauke ruwan aka maida shi can bayan gari, kwazazzafo yana ta abin. Kaga Allah ya karɓa addu'an take. Akwai bayin Allah cikin bayin Allah har yau har gobe, wallahi suka yi maka addu'a Allah ya karɓa, ba mu san su ba. Shi yasa ake ce ayi addu'a an je makabarta mutum ya rasu, ba a riƙe mutane ba a karanta kaza a karanta kaza, a'a, kowa ya mai addu'a. Kila addu'ar ka ta tafi karbuwa fiye da tawa, kila addu'ar wannan ta fi ta wannan, kila kaza kila kaza, sai ya samu rahama. Kuma abin da ake so a roƙa mai Allah ya tabbatar da shi lokacin da a zo da shi a mai tambaya iya amsawa. Dan wallahi wani a kabarin an tambaye ya sunan ga bai iya amsawa, saboda me? Firgici. Yanzu ka duba ko yanzu muke karatu, za mu je ABU, BUK da sauran, za ka yi PhD ɗinka ko masters, a haɗa ka da wasu profesoshi mana, dukkan yayi fari, su 30 za su duba rubutu, kai fa ka rubuta da kanka ba. Ana fa sanyi amma mutum yana zuba. Ɗan adam yana bawali kana bawali, yana tutu kana tutu, amma kana tsoron shi. Ina mala'ikar da ba taɓa gani ba, me ke tsammani? Wannan fa ka sa gani shi ma ɗan uwanka ne, yana bayan gida kana yi, yana fitsari, me za ka tsoro a ciki? Amma gashi kana zufa, inda mala'ika gani a kabarin nan baka taɓa ganin shi, ya za ka sanar? Ya halinka zai kasance? Shi za ga mutum ya shiga firgici. Sai annabi yake cewa wallahi in mun kai mutum kabari ana rufe shi, ku roƙa mai Allah tasbit, Allah ka tabbatar da shi, Allahumma sabbithu inda al-mas'ala, Allahumma thabbit mantiqahu inda su'al. Ya Allah ka tabbatar da wato bayani idan zai yi, ya tabbata ya faɗi gaskiya, ya faɗi abin da ya dace da shi. Kada a tambaye shi a ce man rabbuka, ya ce ha ha la adari, zai ku gane kurakuran shi, dan mala'iku za su buge shi. To roki Allah ta ka roƙa mai Allah ya bashi ikon amsa tambayan nan. Allah ta'ala sa ka amana ma tambayar ma ba mu buƙatar ma tambayar, balle ai mana, domin tambayar nan fitina ce. Allah ka yafe mana. To wannan shine tunawa da hararo da lahira. Kuma duk mutum duk laifin ka, ka dinga sa Allah ta'ala ya maka afuwa, ya gafarta maka. Saboda haka yau mara lafiya addu'a, kana as'alullah al'azima rabbal arshi azima an yashfiyaka. Wannan al'amari ne mai girma, dan adam ya dage riƙa yi. Yake cewa yin haka akwai alkhairi a ciki, domin me? Mutum zai samu wannan addu'a idan aka mishi, to zai samu sauƙi a cikin rayuwa. To mu koma cikin wa'annan adab saboda lokaci. Laduban nan na ɗaya dai ana buƙatar niyya. Idan za ka je ziyarar mara lafiya, ka sa a ranka za ka je don neman yadda Allah ne, ba don wani abu ba. Domin da mutum ya je zai samu abin da ake buƙata na rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Mun karanta hadisi da ya gabata cewa hadis al-qudusi, Allah yana cewa Gobe kiyama, ya kai dan adam, na yi rashin lafiya baka je ka gaishe ni ba. Dan adam yana cewa, a yaya zan gaishe ka Allah tabaraka ta'ala, bal kai ne ubangijin talikai. Yace baka san wane ya yi rashin lafiya baka je ka gaishe shi ba? Shin baka san cewa da ka je ka gaishe ba, da ka je gaishe da ka same ni a wurin, ai da ka samu ladan ziyarar nan a wurin Allah. Saboda haka ladabi na farko kenan, yi don Allah. Ladabi na biyu, kada ka dinga jinkiri. Wane ba lafiya, ga gida ga gida, ka kasa zuwa, makocinka ne ba, dan uwanka na kusa, za ka je za ka je har sai ya warke ya dawo. Don Allah ba za a ji kunya ba? Za a ji kunya. To ba a son jinkiri wurin gaida mara lafiya, musamman ma idan rashin lafiyan ya yi tsawo, kada mutum ya jinkirta, don wani yana sa mutum ya ji haushinka, ba zai ji daɗi ba, zai yi tasiri kuma a cikin ransa. Ka yi ƙoƙari ka tafi da wuri, ka je kai mai ziyara. Abu na uku, iyadatul maridi hatta walau kana sagira, ko da yaro ne ƙarami ba lafiya, a je a gaishe shi. Domin manzo sallama an aika masa diyarsa cewa ga wani jikansa da ba lafiya, ɗanta ya shiga cikin gaggafa kamar zai koma zuwa ga Allah. Manzon Allah ya tashi ya tafi zuwa wannan gida, aka ɗauko mai yaron nan aka miƙa mishi, ya sanya shi a ƙirjin shi saboda tausayi. Ran yaron nan yana ta abin nan kamar zai fita, sai a ga manzon Allah yana hawaye yana zuba. Sai Sa'ad yake ce, ma haza sallam, me haka kuma manzon Allah? Yace wannan rahama ce da Allah ke sanyawa fi qulubi man yasha min ibadi. Kaji ma kana hawaye, wata rahama ce Allah yake sanyawa a zukatan bayi. Wa inna ma yarhamullahu min ibadihi ruhama, Allah na rahama ne ga bayinsa masu cikin kai. Duk mutumin da yake da tausayi, yake da jin kai, shi ma Allah zai ji kanshi. Wanda ko bai tausaya al'umma, shi ma Allah ba zai tausaya mishi ba. Abinda annabi ya gaya Sa'ad kenan. Shi yasa Imam al-Bukhari ya babi guda, babu iyadatu sibyan, babin da ke magana akan ziyaran yara ƙanana idan ba su da lafiya, yana da kyau a kai mu ziyara. Ladabi na huɗu, jawazu iyadatu rijalin nisa, ya halatta maza su kai wa mata ziyara, wan nisa'ur rijal, ko kuma mata su kai wa maza ziyara a musulunci ya halatta. Me yasa muka ce haka? Fa inna nabiy sallama lamma hajar ila Madina, lokacin da annabi ya ziyara ya kai yayi hijira zuwa Madina, wa ika Abubakar wa Bilal, sai Abubakar sai ya kamu da ciwo da Bilal radiyallahu anhum, Allah ƙara musu yadda. Aisha take cewa fadakaltu alaihima, sai na je na kai musu ziyara ba su da lafiya. Take cewa ya abati kaifa tajuka, ya mahaifina ya ka samu jikinka, ya jikinka? Wa ya Bilal kaifa tajuka, ta shiga wurin Bilal shi ma ta gaishe shi, ya jiki? Shi yasa Bukhari Allah mai rahama yake cewa babu iyatun nisa ar-rijal, babin da ke magana akan gaida mata su kai ziyara wurin gaida mara lafiya, su kai wa maza ziyara da ba su da lafiya. Sun maƙala wa adat Ummu Darda, ita ma Ummu Darda mace ce, ta gaida wani mutum rajulan min ahli masjid min al-ansar, ta je masallaci ta gaida wani bawan Allah da bai da lafiya daga cikin mutanen Madina. Waja'a kadhalika annabi sallama ada imra'atan miskina maridan, wata rana annabi sallama ya kai ziyara ga wata mata tsohuwa miskina wadda ba ta da lafiya, ya kai mata ziyara. Liza ya fa yajuzu iyatu rijal nisa, shi yasa kenan ya halatta a nan maza su kai wa mata ziyara, wal aks ko vice versa, ko su matan su kai wa maza ziyara. Lakin idza aminat al fitna, amma in amince ba wata fitina fa, kada ga ziyara kuma wani abu ya faru, to in akwai fitina a bar shi shefa alkhairi. Wa harasal jami' ala taqwallah, kuma gaba ɗaya da wanda aka yi wa ziyaran da wanda zai ziyaran suna da kwaɗayin kiyaye dokokin Allah. Wa ala gaddil basar, ba sun je da mata ba ku ta kallon su, a rimtse ido. Wa kadhalika idza kanat al mar'a kabiratu sin, ko macen mai yawan shekaru ce babu laifi da aka yi mata ziyara da makamta irin wannan. Wannan su ne adab da ya kamata mu sanya lokacin za mu tafi ziyarar marasa lafiya. Na biyar, jawazu iyadatul mushrik, kenan ya halatta kuma a kai wa mushriki kafiri ziyara in bai da lafiya. Wa hadha idza kanat hunaka maslaha, amma malai ya ce akwai in akwai wata maslaha, wani fa'ida da ake dan za a samu, ka an yurja Islama, kaman zuwa mai ziyara ana fatan zai musulunta, to yana da kyau a kai mai ziyara, ko kuma a saka mai da wani ma'arufi, wani abin da ya aikata, ko kuma a'a maƙocinka ne ko da ba musulmi ba ne, da makamantar irin wayannan abubuwa. Saboda musulma Qad ada gulaman min al-yahud, ya kai ziyara gidan wani bayahudi, yaron da yake mai aiki. Kana ya khadimuhu, yana mai manzon Allah hidima, ba a gan shi ba kwana biyu, sai annabi ya kai mai ziyara. Famari da ya rashin lafiya, annabi ya kai mai ziyara. Annabi ya je, yana zuwa kuma ya ce mai aslim, ka musulunta a wannan ruwaya. Fa aslama, sai ya musulunta. Wanda Imam al-Bukhari ya fito da hadisin a nan ba hadisin 5657 daga Anas dan Malik, Allah ta'ala ya kara mai yadda. Hadisin yana da tsawo, amma dai a taƙaice kenan dai ana iya zuwa, tunda har manzon Allah sallama ya kai ziyara ga wannan bai Yahude. Na shida, iyadatul marid hatta walau kana faqid liwa'i. To ana iya kaiwa mara lafiya wanda ya rasa ma hankalinsa, a kai mai ziyara, babu laifi. Idan yana cikin hali mummuna, mara rashin lafiya yayi tsani har ya rasa hankalinsa ko ya suma, shari'a ta yarda a kai mai ziyara. Kada a ce a'a ba za a je ba da hujjar cewa ai bai gane ni, in na je ma ba zai gane ni ba. Domin musamman ya kai wa Jabir ziyara ta rashin lafiya, wani rashin lafiyan da yi ya kai mai ziyara shi da Abubakar Siddiq, alhali na cikin wannan hali na ma bai san inda kan shi yake ciki ba. Shine yake ba da yake cewa to wannan ya halatta, ana iya haka. Yake cewa abu na gaba shine al-iyadatu hatta walau min mardin basit. Ana iya zuwa ziyarar mara lafiya ko da rashin lafiya ba mai yawa ba ne, dan daidai wa daida ne, ciwon ido ne yake damun shi, ya dan sa magani ne bai fito ba, yau ba a gan shi ba, sai ka je aka ce maka ai bai lafiya, to kaka ce ai ba ma wani abu ba ne ba, ai mura ce kawai, ai ciwon kai ne kawai. To ko da rashin lafiyan bai da girma, ba wani rashin lafiya ne mai tsani ba, to ana iya kai mai ziyara shi ma. Domin wannan yana tasiri cikin ran ɗan adam, matuƙar tasiri, yana kuma ƙarfafa soyayya tsakaninku da juna. Yake cewa fa an Zaidin qala, daga Zaid Allah ƙara mai da yake cewa adani sallama min waja'in, manzan sama ya kai min ziyara daga wani ciwo, kana bi aini, ciwon ido ne yake damuna, amma annabi da ya kai min ziyara. Yabe da manzan Allah yake mantu da ziyarar marasa lafiya. Abu na takwas, al'iyadatu mashiyan, idan za ka kai ziyara kuma son samu ne ka tafi a kafa, fa innahu a'zamu lil ajr, ya fi yawan lada ma. Amma idan har ba za ka kuma wahala ba, kila wurin mai nisa ne, in ka tafi kai ma sai an ɗauko ka kila, to kaga ba amfani ka tafi a kafa, sai ka hau abin hawa. Ina nufin idan za ka iya babu wata mushakka a ciki, matuƙar wurin ba nisa yake da shi ba, akwai wahala. Dan ya tabbata cewa a cikin hadisi yake cewa musulma fa an Jabir radiyallahu an qala, yake cewa shi Jabir, ja'ani rasul sallama ya'uduni, musulma ya zo yana kai mun ziyara, ya zo ya kawo mun ziyara. Laysa bi rakibin baghlin wala barzun, annabi bai hawa wani abin hawa ba, bai fa wani alfadari ba ko jaki ko wani abu, da kafa ya tako ya zo. Idan babu uzuri da zai hana ka tafiya da kafa, to ka zo da kafan yafi a ce ka hau abin hawa. Abu na tara, iyadatul maridi fi waqtin la yashqu alaihi, kada kai mai ziyara a lokacin da zai wahala. Baya sa a kai mai ziyara lokacin da bacci yake, sai an tada shi, ko kuma yana cikin wani abin da yake bai zai ji daɗi a ce wani ya kai mai ziyara a lokacin ba. Yake cewa fala yadhhab lil ibadati fi waqtin mubakkir jiddan lil iyada, kada mutum ya tafi iyadatul marid, wato gaida mara lafiya a lokaci da yake da sassafe duku duku, ka tashi kaman ana gama sallah asuba ƙarfe 5:30, 6 saura kawai kai sallama gidan mutum ka zo gaishe shi bai da lafiya. A wannan bai dace ba. A yi dai a lokacin da ya dace, ba kowane lokaci ake zuwa ba. Saboda haka mutum ya zaɓi lokacin da ya dace, ko kuma abin da al'ada ta saba a wannan gari ana kai wa mara lafiya ziyara a wannan lokutan, to sai kai mai ziyara, babu laifi. Abu na 10, su'alu ahlil maridi anhu wa an sihhati. Yana daga cikin ladabi na ziyarar mara lafiya tambayar wato mutanen gidan mara lafiyan nan, iyalansa, yaya jikinsa, ‘ya'yansa yaya jikinsa, mahaifinsa yaya jikinsa, yaya lafiyarsa. Fa inna zalika mimma yajbaru khatirahum, wannan yana sa su ji daɗi kuma yana kwantar musu da zuciya, lalle wane yana ƙaunar mu. Yake cewa fa innahu lamma kharaja Ali radiyallahu anhu min inda sallama fi waj'ihi, lokacin da sai Ali ya fito wurin manzon sallama, lokacin da annabi ke cikin ciwo, sa'alahu nas, in Ali ya fito sai su tambaye Ali, Allah ƙara mai da, ya Abul Hasan, ya baban Hasan, kaifa asbaha Rasulullah sallallahu alaihi, ya manzon Allah ya wayi gari, ya jikin nasa? Qala asbaha bihamdillahi bari'a, ya ce alhamdulillah, manzon Allah ya wayi gari jiki da sauƙi, ya samu sauƙi.
Kenan tambayan ma ita kanta ladabi ne mai girma. Ladabi na 11, alqu'udu inda ra'sul marid, ana son mutum ya ji wurin mara lafiya ya zauna daidai kansa in ka kai mai ziyara. Wa hadha min as-sunna, wannan sunna ce ta manzuma. Fa annabi sallama lamma ada al-gulam al-yahudi, lokacin annabi ya kai wannan yaro ba Yahudi ziyara a matsayin da bai da lafiya, alladhi kana yakhdumuhu, wanda yake mai hidima, qa'ada inda ra'si, annabi da yaji ai zama ya daidai kan wannan yaro. Wa hadha fihi irahatu lil marid, yin haka kade yana hutar da mara lafiya ya samu kwanciyar hankali. Wa inasin lahu, yana ɗebe mai kewa, kama annahu yaj'alu al-a'ida fi wad'in yamsaha lahu bi wad'i yadihi ala ra's al-marid liqiyati, kana iya ma shafa kansa, ka yi mai addu'a, ka shafe jikinsa da shi. A gaya mun fa lokaci yayi fa, lokaci yayi ko? To bari mu tsaya a mara ba cika ba. Shine ladabi na 13. Ladabi na 12, al'adabu Thani ashar, su'al al-marid an hali. Idan ka ji kana iya tambayar mara lafiya game da halin shi, yaya halinka, ya kaza ya kaza. Wa hadha mimma yutibu qalbahu kadhalik, wannan yana daɗa mai ransa shi mara lafiya. Wa huwa sunnatu annabi sallama, kuma sunna ce ta musulma a tambayi mara lafiya ya jiki. Fa inna sallama ada rajulan, annabi ya ziyarci wani mara lafiya min ashabihi, daga sahabansa, baka Allah yake ce masa kaifa tajiduka, yaya jikinka? Kaga ya tambayi lafiyar shi. Qala, yake cewa wallahi ya rasulullahi, ya ce na rantsi da Allah ya manzon Allah, inni arjullaha wa inni akhafu zunubi. Da annabi ya ce ya jikinka, sai wannan sahabi yake cewa ya manzon Allah, wallahi ni fa ina fatan Allah tabaraka ta'ala ya min rahama, kuma amma fa ina tsoron zunubaina. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, sai an sama yake ce wannan bawan Allah, la yajtami'ani fi qalbi abdin fi misli hadha al-mawtin illa adahu Allah ma yarju. Yace wayannan abubuwan ba su taba haɗuwa ga bawa ba, abubuwan nan guda biyu, ka dinga tunanin zaka samu rahama Allah, ga ka baka da lafiya ba, kuma kana tsoron azabar Allah. Wannan abubuwan guda biyu ba za su taba haɗuwa ba a irin wannan matsayi da mutum bai da lafiya, yana fatar samun rahama Allah, yana tsoron azaba Allah, illa adahu Allahu ma yarju, face Allah ta'ala ya bashi abin da yake fata, shine aljanna. Wa amanahu mimma yakhaf, kuma Allah zai amintar da shi abin da yake tsoro na wuta. Wa yasunnu lil marid Allah ya kula illa khaira, sunna ne ga mara lafiya kada ya faɗi wani abu sai alheri. Wa an yusni ala Allah, ya dinga kuma yaban Allah Tabaraka wa ta'ala bima huwa ahla, da abin da ya cancanci a kira Allah da shi. Kada ka dinga maganganu munana. Dan akwai wanda ba lafiya sai ka ji yana ta zage zage, yana ta maganganu munana. Yanzu ni Allah ne kaɗai ne a unguwan nan, kowa yana yawon shi lafiya lau, ni ga hinan kullun ciwo, abu ya gagara, wai menene ya Allah, menene maka ne? Kaga wannan hadari ne. Ka faɗi alheri kawai, in ba ka faɗi alheri kai shiru, kai ta istighfari. Ina ganin za mu tsaya insha Allah ta'ala. Wannan shine darasi na 40. In mun zo za mu tashi akan darasi na 41. Allah muke roƙo ya mana muwafaka gaba ɗaya. Ina ga tunda malamin muna nan, addu'a dan abin nan malam, kalaman nan kawai suna da amfani mana. To kurakuran Allah ka yafe mana. Allah sa mu don Allah. Dan abin da karatu ne ke nuna mana, komai za mu yi don Allah. Idan fa mutum ya kuskure yayi abubuwa irin wannan ba don Allah ba, ladan da ake samu ba za a samu ba. Allah ka yaye mana musiba. Allah sa mu gama lafiya. Na mana.
To ni abin da nake so in ƙarin ɗan magana a kai.
Na'am.
Sau da yawa gashi dai an gaya mana fa'idojin ziyartar marasa lafiya.
Haka.
Irin wannan al'amari ya kamata mu ma mu ɗan yi wani abu na yunƙurin zaman almajiran kan nan da muke faɗa.
Haka. Barakallah.
Misali, akwai marasa lafiya da yawa a asibitoci waɗanda ke sa cikin wani hali, waɗansu ma abincin da za su ci ba magani ba ya gagara, kuma ga su a kwance. Saboda haka abin da ni a tunanina irin aka yi karatu haka sai a ƙoƙari kuma a bi shi da aiki.
Haka.
Misali,
Ko za ka matso nan ka yi bayani? Bayani shi yana da kyau ba, domin abin da ya kashe mu kenan.
an gama karatu na yanzu misali sai a ce mai taro mai sisi a ɗan haɗa ko da sati ɗaya biyu uku, sai a yi ƙungiya ko da ta mutum huɗu biyar a je a gaida mutane.
Da shi kenan. Haka.
Kaga karatun da muka mun samu fa'ida.
Ya amfana. Allah saka da alheri.
Kullum mu zauna mu ta karatu ba practical.
Mm.
Shi ne babban matsala yanzu.
Allah saka da alheri.
Kuma banda haka za ka ga na taɓa zuwa wani majalisi inda aka yi kusan irin haka irin kaset. Aka yi magana zuwa ziyara na mutanen da suke Togo. A cikin sati biyu aka tara kuɗi kusan 50,000. Malami ya dawo bayan lokaci ya ce an je an ziyarci Togo. Wannan kuɗi 50,000 mutum 11
Aka amfani da shi.
Aka fitar da su daga.
Alhamdulillah.
Wani ba wani an kama shi kawai na yawan banza da dare shi kenan aka.
La haula wala quwwata illa billah.
Saboda haka irin waɗannan abubuwan za a yi karatu amma kuma sai a bi shi da aiki. Shi ne amfanin karatu.
Allah saka da alheri. Abin da yake faɗa yana da kyau gaskiya, wanda kuma shine yasa muke ta baya, muke ta baya. Najeriya ma haka take yi. Kaga mutane sun karanta engineering, amma abin ya zo mashin ɗin shi zai gyara ba, kuma injiniya ne da ya shafi wannan. To yanzu mun karatu abin da ya shafi ziyara marasa lafiya, shine yake cewa ya ƙara bayani cewa ya kamata wannan karatu a sa shi a aikace, kuma ina gan Allah yadda za mu yi shi aikacen bi iznillahi ta'ala. Malam Abdullahi zai jagorance mu zuwa wani asibiti ko ina ne da yadda marasa lafiya suke, taro sisi mu yi alkawari yaushe za mu je. Kada ka rena abin da za ka ba da ba, abin da Allah ta'ala ya hore maka a tattara, an kuma sai an je wurin nema ka ɗauka da kanka ka ba da ya yi. Amma dai an aiwatar da karatu, abin da muke nema kenan, shi ne yake magana. Saboda wannan ladan wani wallahi in ba a yi sa'a ba sai dai ya ji karatun bai taɓa aikatawa ba. Cikinmu na wala kake mamaki ba, wani bai taɓa zuwa ya je ga mara lafiya ba tun da yake a rayuwar shi. Saboda haka don Allah mu yi ƙoƙari mu sanya aikace yaushe kuke ga za mu je, sai mu jagoranci Malam Abdullahi zai jagorance mu, mu samu lokaci. Ba dole dukkan muhimmin je ba, ai manzo sama ya ɗebo sahabbai ne ko ya tafi da su, sai a wakiltar. Ko mutum abin da zai iya, mai 1000 ne, mai 500 ne, mai naira kaza ne, shi yayi don Allah a dan a ga in an je a gama mai suke buƙata. Wallahi wani an rubuta mai magani 2000 ne, bai da 2000 nan, wani 1500 babu. Na je nan eye center, wallahi abin tausayi mala, an yi wa yaron aikin ido, uban babu, ya ɗauko gari yana ba yaron na gari rogo ba siga. Likita ya zo yana ta faɗa, ya za ku dinga ba gari, ya kamata ku ba shi abin da zai amfani shi. To Malam Abdullahi gashi wani ya fara ba da 1000. Saboda haka za a tara in Allah ya yarda yanzu mu yi yaushe za mu tafi shine, ko a bari sai ne su yi magana aka tara sai mu sa rana ko kaga karatun ka, tunasarwar ka, Allah kaɗai ya san da za ka samu. Wallahi dan akwai yanzu wani lafiyan magani na 1000 ba zai iya siya ba. To kaga karatu ya amfani. Idan muka je muka kai mishi, ko ba ka da shi, ka zo mu tafi tare da kai mai addu'a, shi ma akwai lada akan haka. Kada wani ya ji cewa wai bai da kuɗi, a'a, tafiyar kawai ka yi ziyaran alheri ne. Sai mu zaɓi cikin asibitin na kusa da za mu je, tunda mai yayi tsada yanzu ko mu samu kusa kusa nan, ko Garko ne ko wani asibiti na kusa, kanmu ba kan wahala.
Kun ci wannan na masu kuɗi a je na gwamnati.
Eh? To aje na gwamnati ko? To malai ya ce aje na gwamnati.
Ga mutum a garkuwa ai ya kai kanshi ne.
To shi kenan, bari mu je na gwamnatin. Wallahi wannan karatu ne mai girma. To malam ga wannan sai a Malam Usman ko to ka duka ajewa ka rubuta da Allah. Yau 30 ga watan Oktoba. Na alaikum salam. 31 ko? Wallahi ba ma jin ka ba. Zuwa ranar Alhamis ko? Na'am. To wani ya ba da shawara ƙarshen watan nan ko? Ai wannan watan ya kai ƙarshe. November? Ok, to na ji na gane. Babu laifi. Sai mu sa la'asar, kaga mun da za mu ga da muka samu. To da wanda Allah ya hore mai ga Malam Usman a bashi sai ya rubuta. Eh, ba matsala, ka rubuta abin da aka samu. In Allah ya yi shawara kafin a tafi a ga me za a yi musu, dan sai mun je mu ga me matsalar, ba wai kila ba lemu ba ne ko ayi ba matsalar su. Akwai abin da yafi wannan. Mu je mu ga abin da za mu iya, in Allah ta'ala ya so sai mu aiwatar da wannan abu. Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya. Shi da ya kawo wannan shawara muna fata Allah saka mai da alkhairi, da wanda yake da abin a ran shi yana so ya faɗa bai faɗa ba, Allah ya san niyyarsa, Allah ya biya mu gaba ɗaya, Allah kuma ya ba mu ikon taimaka. Saboda haka asusun buɗe yake ga wanda zai iya ba, babu dole a ciki ba. Kai don neman yadda Allah, kana son Allah ya biya ka, kada kai abin da ba za ka samu lada ba. Saboda haka muna fata Allah ya sa mu dace. Saboda haka daga nan zuwa Alhamis za mu ga abin da hali yayi. Wa alaikum salam. Eh.
To Malam Abdullahi yana jinka, ina zai musu bayani. Allah ya sa mu dace. To da haka ina kyau lokaci lokaci, kuma wani lokaci a je prison ko ga yadda mutane suke ciki malam. Wani 3,000 ba an riƙe shi shekara wajen nawa ba fito da shi ba, naira 3,000 ba. To da haka me abin da muke yi, Allah ya yafe mana kurakuran mu. Allah ya saka muku da alkhairi. Wanda abin da aka ba da Allah ya karɓa, wanda kuma yana da niyyar ya ba da amma babu, Allah ya sani, Allah ka bashi ladan niyya. Don wani yana so ya ba da amma ko sisi bai da shi, wallahi kuma Allah zai biya ka, kana da niyyar kai baka samu ba. In kuma har yanzu akwai lokaci in Allah ta'ala ya so zuwa Alhamis din, Alhamis ne za a tafi ko sai an zo za a yi shawara. Na'am.
Alhamis biyu kawai sai a raba, tunda sati 4 ne, Alhamis biyu a je aka haɗa kai za a in jama'a sun yawa sai a raba biyu. Wasu su je wannan asibiti, wasu je wannan asibiti. Abin Allah sauƙi a ba mutane za a samu ci gaba.
Wa Allah saka da alheri, babu da Allah. Ciyaman din namu ya ji kamar Abdullahi. In Allah ta'ala ya so. Eh, Allah ya da Allah ya taimake mu. Allah kuma ya sa wannan aiki namu Allah karɓa mana. Ya Allah ka raba mu da riya a cikin zukatanmu. Ya Allah, ya wannan ayyuka Allah ka tausaya mana da su. Domin akan wannan sai Allah ya tausaya mana. Kaga Allah ya yi mana bala'in da yake damu a cikin ƙasar nan. Zuwa ziyarar marasa lafiyan nan, a dan ba da abin da ya sawwaka. Ya Allah ta'ala ka ba mu lafiya. Marasa lafiya ma Allah ka ba su lafiya. Wanda suka rasu kuma Allah ya yafe musu. Akwai wani dan uwa da muke tare da shi, deputy commandant ne na NDLEA. Allah ya mai rasuwa shekaran jiya, makocina ne nan. Ya koma Sokoto, matan shi biya bar mata a nan, ya koma can gida kuma ya rasu. Yana yawan zuwa nan haka, ya taba fakin mota nan haka. To ya rasu, ya koma zuwa ga Allah. Muna fata Allah gafarta mishi. Kun ga rayuwa kenan fa, muna tare da shi ko da yaushe. Yakan zo nan masallaci ya zauna ta ana tare da shi. Muna fata Allah ka yafe mai kurakuran shi. Abin da ya gabatar na kurakurai Allah ka yafe mishi. Abin da ya daidai Allah ta'ala karɓi ayyukansa gaba ɗaya. Mu kuma Allah sa mu gama lafiya. Wanda suka ba da wannan taimako Allah kai albarka cikin dukiyarsu. Allah ƙara musu dukiyarsu. Da wanda bai ba da ba ma ina niyya Allah ka taimaka. Na'am.
Yana fama da bashi, shi na so a taimaka mai da addu'a da Allah ya sa kayan shi kasuwa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sai da ya samu ya biya bashi nan ya koma garin.
To wani bawan Allah Malam Abdullahi ke cewa ya roki da Allah ku sa shi cikin addu'a. Bashi ya mai katutu har ya tattara kayan shi ya saida dan ya rabu da wannan bashi. Muna fata Allah ka mai agaji, Allah sa a samu mai sayan wannan kayan. Dan shi ma aiki ne, ya samu ya fita daga wannan bashi na musiba. Allah ka raba mu da bashi ya rabbal alamin. Allah ka raba mu da bashi ya rabbal alamin. Allah ka raba mu da bashi ya rabbal alamin. Shi kuma Allah ka sauƙaƙa mishi wannan rayuwa da sauran suka shiga cikin wannan kangi, Allah ka fitar da su. Allah wannan kunci muke a cikin Najeriya Allah ka fitar da mu. Shugabannin mu Allah ka nuna musu gaskiya gaskiya ka ba su ikon binta. Allah ka nuna musu ƙarya ƙarya ka ba su ikon nisantar ta. Allah ka sanya mu gyara ayyukan mu gaba ɗaya, kowa da bukatunsa, da masu kallon mu da masu sauraron mu da wanda suke wannan wuri, kowa da bukatun Allah ta'ala ka biya mana bukatun mu gaba ɗaya. Wannan ƙasa Allah ka zama da mu lafiya. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma iftah lana abwab alkhairat wa aghliq lana abwab ash-shurur rabbil alamin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina. Allahumma la ta'khudhna bi dhunubina. Allahumma la ta'khudhna bima fa'alna wa la ta'khudhna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Wa.